Wasu kenan da hare-haren ta'addanci ya ritsa da su a arewa maso gabashin Najeriya, inda suke jinya a asibiti. Jami'an kiwon lafiya sun ce mutane da dama ne suka mutu, wasu da dama kuma sun jikkata.
Mun samu jimillar mutane 44 kenan da suka mutu, wasu 47 kuma sun jikita, kuma yawancinsu na sashen waɗanda ciwon su ya yi tsanani.
Wannan ne gidan cin abincin da aka tada bam ɗin a ciki lokacin da mutane ke buɗe baki. Wani ɗan ƙunar baƙin wake ya buɗe wuta akan mutane kafin ya tada bam ɗin da ya makala a jikinsa.
When they started shooting people,
Da aka fara harbi sai jama'a suka firgita, suka shiga gudu suna ƙoƙarin tserewa. Waɗanda ba su gudu ba, lamarin ya ritsa da su.
A wannan makon kawai fiye da mutane 200 ne suka mutu a hare-haren 'yan Boko Haram. An kashe mutane 48 a ƙauyuka daban-daban a jihar Borno a ranar Talata. A ranar Laraba kuma an kashe mutane aƙalla 97 a garin Kukawa da ke kusa da tafkin Chadi. A ranakun Alhamis da Juma'a ma an kashe mutane da yawa a jihar Borno. A jiya Lahadi ma an kashe mutane 5 a jihar Yobe. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce hare-haren na jahilci ne da kuma rashin imani. An zaɓe shi ne bayan ya yi alkawarin murƙushe 'yan Boko Haram. Amma dai wasu da dama a ƙasar na mamakin yadda aka yi ya kasa cika alkawarinsa.